Halin yanzu dai kowa san da ƙasar Nijar take samun ci gaba a ƙarƙashin jagorancin mulkin mai girma Abdurrahman Tchiani na CNSP, inda ake so a ƙaddamar da ababe da dama na ci gaban ƙasa. Yanzu kowa sai yadda ake so a ƙirƙiro hanyoyi na jirage da hanyoyi na firi wa'anga wanda za a samu su shiga ƙasashe na AES, wato za su shiga daga Nijar zuwa Mali zuwa kuma Burkina Faso, inda za a samu sauƙin tafiye-tafiye da al'amura na kasuwanci baki ɗaya. A yanzu dai Nijar tana ƙoƙarin haɓaka wannan abin da kuma ƙoƙarin yadda za ta yi ta mallakawa talakawa aikin yi da kuma buga kamfanunnuka daban-daban wanda za a samu mutane daga ciki waɗanda ba su da aiki, musamman matasa wanda suke ƙasashen waje. Za a yi ƙoƙari dai a samu an kawo ci gaba, an kawo canji a ƙarƙashin abin da suke yi gudanarwa. A shekaran jiya aka gudanar da wani babban taro wanda ake so a gina wani babban fili, wanda aka so a gina wani babban kamfani wanda za a samu wa mutanen ƙasa canji, za a samo wa mutanen ƙasa abubuwan da su canza rayuwa. A kwana a tashi nan ba da jimawa ba Nijar za ta zama wata ƙasa ce ta daban wanda ƙasashe na Afirka za su alfahari da ita, za su ji daɗin irin mu'amalar da take tsakanin ta ƙungiya ta CNSP da talakawan ƙasa. Kuma yanzu yadda ake cikin Nijar tana bi lungu da saƙo, duk wasu ƙungiyoyi na ta'addanci wanda suke kawo ma Nijar matsala za ta bi, za ta daddakile wa'annan ƙungiyoyin. Za a samu canji ɓangaren tsaro, za a samu sauƙi ɓangaren abinci, za a samu sauƙi duka abin da yake wakana ɓangaren matsaltsalu na cikin Nijar. Da izinin Allah ba da jimawa ba komi zai kawo cikin sauƙi insha Allahu. A yadda ake bayyana cewa di yanzu wannan abun mutane suna ba da goyon bayan su, musamman talakan ƙasa ko kuma a ce musamman waɗanda suke ƙasashen ƙetare, suna jin daɗin wannan mulki da ake gudanarwa na mai girma Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na yanzu. Ana so a tabbatar da cewa lalle talakan Nijar ya samu 'yancin kanshi, ya samu wani galihu da daidai abin da ya kamata a ce kowace ƙasa ta samu. Mutane mafi akasari mulki shi bai zama lalle a ce dole dole sai kowa ya samu abin da zai samu ba cikin aiki na gwamnati, bai zama lalle wannan ba. Amma idan mutum aka yi tunani cewa idan baka samu ba wani ɗan uwanka ya samu, to kamar ka samu ne. Don haka kowa wanda suke aiki da kansu ko kuma a ce cikin ƙasar Nijar ko kuma ƙasashe na waje, mutum zai iya riƙe aikin shi. Idan abubuwa suka caccanza zuwa zuwa, wallahi akwai lokacin da za a samu canji na yanayi ɓangaren harkoki na aiki, ɓangaren shige da fice, ɓangaren abinci na ƙasar Nijar wanda zai abin gashi, wanda za a samu kowa ya samu sauƙi ba tare da an sa wata tsada ba ko kuma an samu wata matsala na harkar tattalin arziki ba ko kuma na tsaro na cikin ƙasa. Da haka yanzu kowa idan yake da burin cewa ya kamata a ce kowa matasa, yanzu Nijar ga hannun matasa take, ita su ne za su kula Nijar, su ne za su tallafa wa Nijar, su ba goyon baya. Idan duk ƙasar da ake ba da goyon baya kan mulkin da ake gudanarwa a cikin ƙasa, to ba shakka wannan mulki talakawa babu abin da ba su iya yi akan mulki na ƙasa idan suna son mutum. Amma su masu ƙasa, idan mutum yana jagorancin ƙasa, duka abubuwan da yake fice yana shiga da irin kalaman da mutane suke furtawa duka suna gani, ido na gwamnati suna gani wannan abubuwa. To wannan ƙarfi da matasa suke badawa shine ke ƙara sawa gwamnati ta ji ta yunƙura ta ƙara tabbatar da wannan. Duba da cewa akwai mulkin da wanda su burinsu bai yiwuwa, akwai mulkin da idan aka yi shi mutum bai zai kashe kuɗin shi ba. Yanzu lokacin akwai lokacin da za a yin siyasa ko za a yin zaɓe, wannan zaɓen da za a yi mutum zai zo ya kashe dukiyar shi ya zo ya raba ma talakawa. To wannan rabawa talaka da zai yi, kun san akwai wanda wannan rabawa da yi to kamar rabawa ce ta farko kuma ta ƙarshe. Saboda mutane da yawa wasu 'yan siyasa suna rarraba kuɗaɗensu ne ba domin Allah ba, don wa'annan ƙuri'un ne da za a samo musu a ba su su samu mulki. Da sun samu mulki babu wani zancen alƙawali ma da aka yi ba lalle a samu an cika shi ba. To amma mu yanzu Allah ya kawo muna mulki na mai girma Abdulrahman Tchiani cikin sauƙi, cikin ruwan sanyi.
Wanda bai buƙaci komi ba a ƙanƙan ƙasa, kuma yana da ƙuduri da niyyar himmar cewa lalle lalle zai gina ƙasar Nijar, zai taimaka wa ƙasar Nijar, duba da cewa duk wani fice da shige wanda ake yi a cikin ƙasar Nijar akan idonsa ake su. Ya san komi, ya san abubuwan da suke faruwa, ya san matsalolin ƙasa, duba da cewa an samu canji fiye da da. Duba da cewa yanzu a ce cikin kashi uku an ɗauki kashi guda na tattalin arziki wanda harkokin ƙasashen AES za a samu canji baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba su sa'a, kuma Allah Ubangiji ya taimaka wa mulkin mai girma Abdulrahman Tchiani.